Ya ce akwai wani bawan Allah da yake wata ƙasa da ake kira Iceland, shi yake wannan tambaya. Wato an buɗe masallacin garinsu bayan lockdown na COVID-19. To amma da aka buɗe masallacin sai ya zamanto suna barin rata na mita 1 a sahu a tsakaninsu. Shi kuma saboda hadisi da ya karanta na manzon Allah wanda ya zo a Sunan Abi Dawud akan cewar wani mutum da ya yi sallah a bayan sahu, manzon Allah ya ce ba shi da sallah, sai ya ga cewar ai ya kyamaci zuwa ma masallacin nasu, su kama mita guda suke bari, don haka ba zai ma je sallan ba, yana yin sallarsa a gida. To shin abin da yake yin nan daidai ne? Wato da farko dai wajibi ne mu sani ba za mu canza addini ba, ba mu da ikonsa. Ko da yake yanzu akwai malaman da ke ganin sun samu rawanin da za su iya hakan, amma ba gaskiya ba ne, ba su da ikon shi. Ko malaman duniya za mu taru ba mu canza sunna ɗaya ta manzon Allah. Wallahi duk ilimin ka haka za ka bar sunnar annabi yanda ta zo. Waya za mu yi da ayar Alƙur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ya za a yi malamai su dawo daga baya su ringa kwaskwarima ma addinin Allah? Suna ɓata lokacin su ne. Allah shi kare mu. To amma in muka dubi matsalar shi wannan mutumi da ke cewar ya ƙi zuwa saboda ya kyamace yadda ake sallar a masallaci, la shakka haka ne, saboda sahu yana da muhimmanci a sallah ƙwarai. In ka dubi hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan matsayin sahu, wallahi kai ka tabbata sahu ya samu matsayi da za a ce mar wajibi ne, ba ma shakka akai, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita gaya wa mutane su haɗa sahu, kada su bar kafa. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qata'a saffan qata'ahu Allah, wanda ya hada sahu Allah ya hada shi da rahamarsa, wanda ya katse sahu Allah ya katse rahamarsa gare shi. Kaga Annabi ya tsananta kenan saboda al'amarin sahu. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 666. To idan ma wani ke ganin akwai larurar da za ta sa wai a yi sallah haka, sannan larurar babu ita, saboda ai inda aka samu wannan hadisi da Annabi ke addu'a Allah ya katse mutum da raga rahamarsa, wanda kaga ya nuna babu sassauci, babu sassauci ga wannan al'amari. Malamai na cewa idza ja'a naharullahi batala naharu ma'qil. Idan kogin Allah ya zo, dama da rani ne mai lambu yake dan gyara wasu ‘yan lambatu a gonansa a fadama ko? Saboda ya ɗan ja ruwa da ke ƙasa. Amma idan damuna ta sauka fa, idan ruwan Allah ya zo sai ya bi kan gonar shi gaba ɗaya. So idan aka ce ma ga hadisi manzo Allah ya ka ƙyale duk maganar wani malami. Da an ce ga hadisi an gama. Manzo Allah ya ce kada a bar kafa a sahu. Tunda Annabi ya hana a bar kafa da sahu, zaka ga son zuciya ne. Don abin da zai gwada maka ma son zuciya ne, kafin a shiga masallacin sai an haska mutum da wannan thermometer, an gwada zafin jikinka ko an tabbata lafiya lafiya, an sa ka wanke hannu ka mutsuke da sauransu. To amma duk da haka ka shigo masallaci an ce tsaya can, kaga har yanzu ba a yarda da kai ba ko? Kaga akwai rashin mutunci da rashin tunani. Ka sa mutum ya gwaje-gwaje duk an yadda ya shigo, kuma a hakan an ce ya matsa can. Hadisan manzon Allah ya za mu yi da su da ayoyin Alkur'ani? Iyyakum wazanna fa inna zanna akzabul hadis. Ku daina zato, ya zama kana mummunan zato ga dan uwa musulmi. Saboda haka yasa ko gaisuwa ba za ku yi ba, kai kana tsoron kar ka kamu da ciwo. Wannan tunanin ma akan wani zai iya sa ma wani ciwo, shi kansa saba maganar manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce la adawa, babu cutar da za ta iya kama wani ita kadai sai da izinin Allah. Karka bambanta COVID-19 da malaria da typhoid, duk ɗaya ne. Da malaria da typhoid da COVID-19 duk ɗaya ne, dukkansu menene? Jundullahi ne. Shin akwai wani wanda ya isa ya yi kisa ba da izinin Allah ba? Akwai shi? To kaga yanda COVID-19 ba ta kashe ka sai da izinin Allah, haka malaria ba ta kashe ka sai da izinin Allah. To shi za ka dogara da cewar ɗan adam ne zai sama ciwo? Daga nan aka rikita kwakwalwar mu. Saboda haka yasa sallar ma yanzu muna tsoron yinta, musafaha da ɗan uwa kana tsoron yinta, kitso kana mata na tsoron su, aski ana tsoro. Kaga an raba mu da mu'amalar da addinin musulunci ya halatta mana.
Wanda kuma in ka dawo muka dubi kamar yadda malamin ne yake magana, to yanzu shi baya son ma zuwa masallaci saboda haushi ya mara yawa. To kuma nan ma sai mu ga an gudu ba a tsira bane. Domin shi ya kawo hadisin al-Imam Abu Dawud da ke cewa mutum yayi sallah a bayan sahu, manzon Allah ya ce bai da sallah. To ai gwamma ma wanda ya a bayan sahu akan wanda ya a gida bai ma zo sahun ba ko? Kaga ya maki zuwa masallaci ya fi kama ma da wanda ya zauna shi kadai ya sallar. Shi yasa Ibn al-Uthaymin a littafin fatawarsa, fatawa Ibn Usaymin a mujallar na 13 shafi na 51, Ibn al-Uthaymin ya ce a je masallaci ko da mutanen ba sa haɗe sallar, ka yi ta da kyamar abin a zuciyarka ya fi a ce baka je masallacin sallar ba. A wannan kuma gaskiya ne. Allah ya samu gane.